Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A wannan takaitaccen jawabi ne wanda yake kunshe ga amsa ga tambayoyin Wahabiya, wanda ɗazu da safe mun amsa tambayan mutum ɗaya daga cikinsu, a tambayoyin da yawa. Yanzu kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu amsa tambayan wannan wanda yake tambaya kan cewa, ko in ce yawancin abin nasu ba tambaya ba ne, san jayayya ne kawai da musu, da kuma mutum kayi bayani amma in bai yadda ya gamsu ba, kawai duk abin da zaka gaya mai ma ba zai gamsu ba. Yana tambaya kan cewan batun neman taimakon manzon Allah, su a wajensu ba sa son taimakon annabi, ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimake su, ba su da bukatan annabi a cikin rayuwarsu. Wanda wannan shine mauƙifinsu, shine matsayinsu, shine abin da suke kai. To ala ayyi halin kana da yanci, amma kuma baka da yancin ka hana kanka shiga wuta, dan wuta kan sai ka shiga. Duk wanda baya bukatan taimakon manzo Allah dan jahannama ne, tataccen dan jahannama. Tsakaninsa da wuta wallahi tallahi sai dai in ya mutu, amma billahi alladhi la ilaha illa wa dan wuta ne, dan jahannama ne, ba abin da zai hana shi shiga wuta. Waye? Wanda baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda baya neman taimakon annabi dan wuta ne. Abin da muke faɗa, aya da kuke kawowa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waye inkarin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Waye taba inkari? Kullun karanta ta ake, maimaita ta ake cikin salloli, cikin nafilo, komai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba wanda yake inkari. Fahimtar da kuka yi wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce gurguwan fahimta, ita za ta halakar da ku. Ba wanda ya inkarin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah, ba wanda ya inkari. To amma abin da muke so mu haska muku, iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta, gaskiya ne. Wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke neman taimako, wannan ma gaskiya ne. To amma wa ya ce muku in ka nemi taimakon bawa, bawa ya taimake ka, ba Allah ba ne ya taimake ka? Allah ne ya turo taimakon da zai yi maka ta hannun wannan bawan. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abin da kuke rabawa kuma sannan kullum muna muku wani tambaya shine, wani malami ne bisa ga fahimtan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da sunan tauhidi ya taɓa fitowa ya kalli sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani malami ne ya taɓa yin haka? Tun da ake, a gaya mana malami ɗaya a duniya wanda ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da cewan kar ka so taimakon annabi, ka ce ba ka son taimakon annabi, shine fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk malamin da ya faɗa haka shi ma munafiki ne. Ku ji da kyau. Ba wani malami da ya taɓa faɗan cewan fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shine ka fito ka ce ba ka son taimakon annabi. Waye ya ce wai za su alta fas'alillah wa za su anta fasta'in billah? Kaidin da kuka yi, ka nemi taimakon bawa akan abin da zai iya, wanda ba zai iya ba kuma ka nemi taimakon Allah. Wa ya raba haka din? Manzo Allah ne ya raba sallallahu alaihi wasallam, ya ce abu ka nemi taimakon bawa a abin da zai iya, wanda ba zai iya ba ka nemi taimakon Allah. Ina manzo Allah ya faɗa haka? Wani malami ne ya taɓa fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da haka? Wani malami ne ya taɓa fassara wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah? Wannan bakin shegantaka Ibnu Taymiyya ne ya kawo muku, ku wurgar mai da abinsa, ba daidai yake kai ba. Ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibnu Taymiyya shi yake da wannan fahimtar. Ibnu Taymiyya kuma me shi a cikin malaman duniya? Ba kowace tsiya ba ne shi. Ibnu Taymiyya ba komai ba ne cikin malaman duniya. An cire shi a musulunci, za ga musulunci yana tsaye, ba buƙatar Ibnu Taymiyya. Da zai zama na har Ibnu Taymiyya ya dora ku akan rashin mutunci irin wannan da za ku dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ɗaya ce muke, wa ya taɓa fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da fassarar cewa ka ce ba ka son taimakon annabi? Wa ya taɓa fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da cewan ka nemi taimakon bawa akan abin da zai iya, wanda ba zai iya ba ka nema a gurin Allah? Wa ya taɓa? Waye? Annabi ne ya raba? Sahabbai ne suka yi? Annabi bai san wannan fahimtan ba, sahabbansa ba su sani ba, tabi'ai ba su sani ba, tabi'u tabi'ina ba su sani ba. Dan me za a riƙe wannan fahimta? Abu ne guda ɗaya maganar da muke yi. Shin idan ka nemi taimakon bawa, bawa ya taimake ka, bawa ne ya taimake ka ko Allah ne ya taimake ka? Allah ne ya taimake ka.
Yau in naje gurin likita na ce, likita da Allah na zo ka duba ni, bani da lafiya, ina son in samu lafiya. Daga ran da na kudure likita ya bani magani ko ya min allura ko ya min wani abu na bayani na ji na warke, na kudure a raina likita ne ya min ba Allah ba, na zama na yi shirka, na zama mushriki. In dai na kudura cewa likita ne yake ya warkar da ni ba Allah ba. Likita sababi ne, likita sababi ne, ya kamata a fahimci wannan. Haka idan na je wajen wani dan uwana ko na ce da Allah taimake ni, ka taimaka min da abinci ko ka taimaka min da ruwan sha ko ka taimaka min da wani kuɗi ko wani abu ya ɗauka ya bani, daga sanda na ƙudire ba Allah ba ne ya min, wannan dan uwan nawa ne ya min, sunan wannan abin shirka. Na ki ko na so haka abin yake. Ya kamata a fahimci wannan abu ne a fili, ba abin ɗaga hankali ba. Don haka lokacin da ka zo kake neman taimakon bawa, kana neman taimakon bawa ne amma da ƙudurin cewan bawan nan sababi ne, mai yin taimakon shine Allah. Kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, mun sha ba da wannan misalan. Allah ya faɗa ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake kashe rai lokacin da ajalinta ya zo. Allah ya ce shi yake kashewa. A wani aya kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shi yake ɗaukar ranku. Kana nufin Alqur'ani ya warware kansa ne da ya ce a can Allah shi yake ɗaukar rai, a nan kuma mala'ika shi yake ɗaukar rai? Kana nufin Qur'ani ya warware kansa ne? Qur'ani ba warware kansa yi ba, yana nuna maka aikin da mala'ikan nan yayi Allah ne tabaraka wa ta'ala yi. Don haka in na taimake ka, waye taimake ka? Allah ne. In ka nemi taimakon likita ka samu lafiya, waye taimake ka? Waye baka lafiya? Allah ne. In ka nemi taimakon mai arziki ya azurta ka, waye azurta ka? Allah ne. Hatta abinci in ka nemi taimakon sa ka ci ka koshi, ka ɗauka abinci ne ya kosar da kai ba Allah ba, kai shirka. Ya kamata ku fahimci wannan. Don haka cewa ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan badala ne, rashin kunya wa manzon Allah ne, rashin mutunci ne. Duk wanda ya kudura haka ya mutu dan wuta ne. Duk wanda ya kudura haka ya mutu cewa manzon Allah baya amfani, baya son taimakon annabi, dan wuta ne. Kuma duk wanda ya rabe ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai taimakon manzon Allah in yana nan, in ya rasu kuma ba a neman taimakonsa, to sai dai in ka wannan magana shirka ce, ainihin shirka. In kana neman madarar shirka, cewan wane ya rasu ba zan nemi taimakonsa ba, in yana raye zan nemi taimakonsa, shirka ne. Dalili shine da yana raye da yana rashi, ma'ana bayan ya rasu, duka mai yin taimakon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala hayyul la yamut. Sai dai in ka kudure lokacin da yake raye, lokacin da yake raye ba Allah ba ne maka, shi ya maka, kaga kai shirka, kaga kai shirka. Dan haka lokacin da yake raye da lokacin da ya rasu duka Allah ne mai yi, amma Allah ya sanya shi a mazaunin sababi. Wannan shine maganan da ake yi. Da haka Allah ya sa wannan mai tambaya ka fahimci maganar da ake. Ku daina zuwa ana wautar da hankalinku, ana batar da ku, ana nuna muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuna rintsa ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyaf'al. Wanda ya ga yana da ikon ya taimaki dan uwansa ya aikata. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa mumini wani damuwa daga cikin damuwoyin duniya, Allah zai yaye mai damuwa shi kuma daga cikin damuwoyin lahira. Waye mai yaye damuwa ba Allah ba? Kana nufin kafin manzo Allah sanin tawhidi ne da ya ce wanda yake yaye damuwa, wanda yake yaye damuwa? Ga mumini yana iya yaye wa dan uwansa damuwa, kai kuma ka zo ka ce wai manzo Allah bai da daman ya taimake ka in ka shiga cikin matsala. Annabi ya faɗa ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Gashi al-aunu din, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matukan yana cikin taimakon dan uwansa. Duka wannan manzo Allah ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya samu wani mulki daga cikin ku, ya ce daga cikin man waje da shay'an min ummati au kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanfa'u fihi aqwaman wa yadurru fihi akharin. Duk wanda ya samu wani abu da zai iya amfanar da wasu mutane ya cutar da wasu mutane, manzo Allah ya ce falyaqbal min mahasinihim wa yatajawaz an masiihim. Ya karɓi kyawawan abin da suka yi ya kawar da kai akan munanan aikin su. Ga annabi yana faɗa wanda ya samu dama zai amfanar, kai kuma ka ce ba mai amfanarwa, annabi ba zai amfanar ba, ba za mu nemi taimakonsa ba, ba masu haka kuke faɗa, ba kwa son taimakon annabi. Ku ji tsoron Allah wahabiya, ku daidaita harshen ku, ku san me kuke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalul khairati. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah arne ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah arne ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah arne ne, kowa shi.
Manzo Allah ya wuce wasa, ya kamata mutane su fahimci wannan. Wannan abin da muke faɗa kenan, kullum muke jaddadawa. Tambaya kuma akan abubuwan da ya ƙarin hujjoji sai a je a nema a cikin sauran karatuttukan da muka yi. Allah ya taimake mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa bidaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.